Su waye jagoran? Sannan wasu sun zo da wani yaro haka nan, wai yana neman shugaban ƙasa. Ta ce mu ba za mu manta abin da ya bi lokacin Abacha. Ko kuke wannan? Ya ce haka aka zo aka yi ta zuga Buhari. Ya zo ya ba mu wahala. Ce ku dai koma ku sake cogen, ku sake kaɗa katin. Idan kun kaɗa, ku raba wa junanku ku gani. Kana magana wani manyan arewa, manyan arewa nan da za ka yi magana, ni a gurina, I may be wrong. Ka ɗauko Sule Lamido, shi ne gabanmu a siyasa, wannan ubanmu ne, ba wa ba ma. Ko? Misali, ka ɗauko Kwankwaso, ka ɗauko El Rufa'i, ka ɗauko Tambuwal, Ka ɗauko Atiku Abubakar. Ka gane ko? Sai ka ɗauko wa? Su Bafarawa, yes. Misali, sai ka ɗauko su. A cikinsu wanda zai iya yin shugaban ƙasa ai bai wuce uku ba, ba zan faɗa maka ba kuma. Kan ma ka tambaye ni. Eh, kuma a cikinsu nan ba za su iya yi ba yanzu. Dalili ko da sun fi son kansu da arewan kan nan a zo Najeriya. Ka gane ko? Ai babu wanda ke gaba, duwansu wanmu gaba ɗaya shine Atiku Abubakar. Ya yadda damarsa. Lokacin da Atiku zai tafi APC, zai bi Janar su Buhari, ya kira mu taro a Bafra Hotel, Sanata Doguwa yana nan da ransa. Shi ya zo ya gayyace ni, ya ce Atiku ya ce ku zo. Muka zo aka zauna a Bafra Hotel Kaduna. Atiku ya miƙe ya ce yana so zai tafi APC, zai menene. Na ɗaga hannu na ce, in ka tafi za ka tafi a matsayin za ka yi takara ne ko za ka tafi a matsayin ɗan jam'iyya? Ya ce takara zai. Na ce to kar ka je. Na san ina da labarin sun gama shirin su Buhari za su yi. Kar ka je. Sai ya fita bai ji magana ta ba, aka jefa ƙuri'a a nan wurin, muka samu biyar cikin yaran nasa da ya kira wanda suka ce ya tahi APC, suka samu 40 da wajen takwas. Mu muka samu biyar. Na ce, eh, na ce musu wannan biyar ɗin ita ce ƙuri'a, wannan 40 da wani abu da kuka samu kuka ne, kuka. Da dai kun sani kuka ne. Su Bola Ahmed Tinubu sun shirya dama su ɗora Buhari, su amfani da Buhari su kawo inda suke yanzu. An riga an shirya wannan, ni na sani. Na ce mai kai ya je. Da ya tsaya a PDP shi sai ya ƙara mata ƙarfi, ya yi haƙuri. Sai ya tafi. Sai ƙuri'an nan ta Rabi'u Musa sai ta zama na cikas gare shi. Domin da sun haɗa ƙuri'unsu, watakila da sun haɗa ƙarhinsu, watakila da sun kada Buharin.
Wato da Rabi'u Musa ya Kwankwaso ya janye mashi ya
Da ya ba shi support tun a nan, da an fara samun haɗin kan arewa. Sai aka zo bai ba shi ba, ya yi mai wannan illa. Sai suka sake dawowa a jam'iyya ɗaya dai PDP, duk kowa can ta ciwo shi ya dawo mafarin nashi. Da suka dawo nan, shi kuma kawai magana Kwankwaso abin da yake so ku ba shi shugaban jam'iyya na shiya North West Kurum. Ko kuma su Atiku kuka ƙi, da su Tambuwal suka ƙi, da su Sule Lamido da su waye suka ƙi yadda, suka ce ba za a ba Kwankwaso ba. Ka gane ko? Just wannan kawai da za a bashi aka hana shi, aka wulakantar da shi, ya kuma fita jam'iyyar. Dan me? Dan ya kare mutuncin kanshi. Ka riƙa ganewa. Can ga abin da ya ma Atiku, wancan abin da ya mai wajen primary election ya tsaya da shi, tunda ai yaron shi ne a siyasance.
Ya riƙe abu.
Eh, ya riƙe. Da kuma aka zo nan azarbabin Kwankwaso a cikin wanda suke yayyen shi a siyasa, da nuna ya isa, da nuna wannan abubuwan, to sai ya sanya su kuma sai suka haɗu suka yaƙai. To su kuma sanda suka yaƙai, sai suka burma mu cikin su wuƙa. Because abin da ya sanya Dukkansu ba mai yi don ƙasar, ba mai yi don Arewa, ba mai yi don addininsa, ba mai yi don yarensa. Duk magana ce ta kansu. Domin da ba ta kansu suke ba, da hesa ba Kwankwaso a bashi shugaban na Northwest din, sai a ba yaran shi ko sai suka ƙi. Shi kuma Kwankwaso da ta ƙasa yake, da bai takara, tunda ya san cewa Atiku ya fi shi karɓuwa a tarayyar Najeriya. Abin da ya yi Atiku kawai juriya da naci ko saboda ya tsaya wuri ɗaya, ya tsaya inda yake, kuma yana da structure shi. Atiku bai da ita irin ta Kwankwaso. Ko Atiku ya ɗau wannan ne yau ya aje, gobe ya ɗau wannan ya aje, gata ya ɗau wannan ya aje. Ka ji saɓaninsu. To kaga ya za a yi ko shi Atiku ya kuma goyi bayan a ba Kwankwaso jam'iyya, tun daga abin da ya mai can da tsaurin ido? Sai suka kore shi, sai kuma ya zo ya ɗauko jam'iyya ya tsaya takarar shugaban ƙasa. Ya sani lallai ko mage da take gidan shi, inda za ka yi magana da ita, ta san ba magana shugaban ƙasa yake ba.
Yana da wata manufa.
Domin kana magana shugaban ƙasa, Kano kawai ka tsaya. Banda Kano babu inda, daga Katsina sai wannan ina wancan jiha ta wanda ya samu ƙuri'u suka kai 100,000 bata. Mu muna da 70, wata tana 70 da wani abu in the whole Najeriya. Da Katsina da wace jiha ne? Jiha biyu dai. Kaduna abu inda ya samu ƙuri'u suka wuce 50,000, jiha bai wuce uku ba. Kano ya samu miliyan 1 da wani abu. Kaga wannan ƙuri'un, idan da kayan plus da na Kwankwaso da na Atiku, Atiku ya wuce Tinubu. Ka gani ko? Kai kuma Tinubu ka je kai miscalculation, tunda ba dan a wannan Atiku ka je kai rashin tunani na rashin tsari na siyasa, ka je ka aje wanda ya kamata ku yi tahiya da shi a matsayin mataimakinka, wanda ke iya kawo maka ƙuri'a miliyan 1, 2, 3, 4. Ko kun manta Obi? Ya je ya aje Obi, ya ɗauko wanda ba zai iya ba shi ƙuri'un da ake buƙata ba. Ka gani ko? Duk kuma wannan shiri ne na su mai gida na sama, ya farraka su. Mai gida na sama, mai gidan sama, ka ji ko? Ya farraka su. An kira ni taro, ban taɓa tunanin siyasa za ta zama haka ba. Abuja, na ce musu bai yiwu mai Muslim Muslim. Na ce ba zai yiwu ba. Wani yaro darakta ne a nan Kano, oh God, ɗan Ilori ne, ya ce mini, "Baba, an gama wannan, za mu yi mu, mun san Najeriya, mun san yadda za mu." Ka gane ko? Aka zo, ina baka labari dai. To aka zo aka yi, da aka yi Muslim Muslim, suka yi amfani da wannan. Can su Atiku sun raba kansu, can Arewa ta raba kanta. Sai suka zo suka yi amfani da wannan, sun fi ka sun zauna. Ni na san tun muna SDP, Bola Ahmed yake da think tank da ake cewa ba su da aikin komai sai planning. Zaune suke, group ne na 'yan siyasa, professors masu ilimi na gaske. Duk watan duniya sai sun analysis akan Najeriya. Sama da shekara 30 Tinubu na wannan. So saboda haka sun san psyche ɗinmu. Suka zo suka kawo mu. To yanzu da aka zo ana Muslim Muslim, yanzu in ka je fada Tinubu ka zagi Kirista, in ka zagi Kirista, matar shiga za ka yi da ita? Idan ka je fada shugaban ƙasa ka zagi Musulmi, in ka zagi Musulmi, ka yaya da shugaban ƙasa? Ka gani? To amma aikin addini, sun san ba aikin addini aka zaɓe su su yi ba. To kaga, to daga nan ka kula. To saboda haka yanzu in an zo wannan zaɓen, Atiku zai yadda Ya taimaki Kwankwaso, ko Kwankwaso ne zai yadda ya taimaki Atiku, ko Bafarawa zai shigo ya taimake su, ko Tambuwal zai zo ya yi, ko wannan Nasiru El Rufa'i, ban ɗauke shi wani threat ba. Ina so ka gane, da shi da wancan wanda ya ma suka yi abun nan da su Abacha, ya shike Mustapha, ba threat ba ne dukkansu, ba wanda ke da grip na wata jiha ko da ɗaya ce.
Kamar shi Nasiru, ai kaga yayi gwamna a jihar Kaduna.
Ai da ya gwamna, ai Nasiru da ya gwamna a jiha, ai ya samu matsala, domin inda ya zo ya kafa structure tashi, ai ta dargaje bashi saboda abubuwan da ya yi. To shi sa Allah ba zai bari ba, ka gane? Dole sai Allah ya abin nan. Wato ina da so in nuna maka, idan wanda 'yan siyasan waɗanda suke da grip na jihohinsu, ai a cikinsu, kamar da na gaya maka, ai suna nan ko misali ba su wuce uku ba. To idan ka ɗauko su, waɗannan za su iya agreeing, za su iya yadda a tsakaninsu su ceci Arewa? Sai ka ce mana a'a.
To ya kenan za a
Allah ya taimake mu cikin gwamnonin nan na Arewa waɗanda suke da madafun iko. Idan dai za su hankalta, idan dai za su aje, in dukiya ce kake nema, Allah ya baka gata. In mulki kake nema, kai gwamna ne. Idan kana son ƙasarka, kana son yankinka, kana son al'ummarka su daidaita, su samu zaman lafiya, su samu jin daɗi, to lalle ya kamata su cikinsu su yi su nemo wanda za su fara yadda za su yi su fitar da Arewa daga cikin abin nan da take ciki. Ai mutum ya saka mu, mutane suka ga su nan, 'ya'yanmu ne, suna nan yanzu, kuma suna nan, Allah ya fara taɓa su. Ka gane ko? Ka fahimta, Allah na nan ya fara taɓa su. Saboda haka su yi tunanin ya za a yi su fidda mu a cikin abin nan da muka shiga, don kar ka manta ba.
Yanzu a ganin ka, idan za a ɗauki a faɗi mutum ɗaya a cikin gwamnonin a ce shi ya kamata ya zama shugaban ƙasa, waye za a kira?
A'a, ai ba haka ake ɗauka ba. Sai ka je ka duba jihohin, wane ne ke kamanta son jama'a, wane ne ke aikin da ya kamata, wane ne ke da tausayi a cikinsu, wane ne jama'a sassa take a zuciyarsa, ko gashi a ƙasa an gani, ko ba haka ba? To daga nan sai ka ɗauke shi.